Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar gabaki ɗayan ƙasar fama take da talauci, ba ma ɗaiɗaikun al'umma ba. Ma'ana dai Najeriya ita kanta ƙasa ce matalauciya, ba wai mai arziki ba kamar yadda wasu suke tunani. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin labarai da tsare-tsare, Bayo Onanuga, shine ya bayyana haka a wata zantawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta Arise TV, wanda ya bayyana cewar Najeriya matalauciyar ƙasa ce, ba ta da wani arziki kamar yadda wasu suke hasashe ko kuma suke bayyanawa. Ya ƙara da cewar ba wai ɗaiɗaikun mutane da ke cikin Najeriya ba, ita kanta ƙasar ɗungurungum ƙasa ce mai fama da talauci, wanda kuma a halin yanzu ake cikin matsatsin rayuwa ga baki ɗaya daga ƙasar har al'ummar ƙasar. Wannan jawabai na Onanuga ya biyo bayan tsitsi da al'ummar Najeriya suke yi da ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya kan ta ƙoƙarin samar da mafita bisa wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa da al'umma suke fama da abin da za su ci. Inda da yawa daga cikin al'umma ke kiraye-kirayen gwamnatin tarayya ta san matakin ɗauka kan hauhawar farashi da yake ci gaba da tashin goron zabi a faɗin Najeriya. Ko da cewar a wasu ɓangarori ana jingina tashin farashin kayayyakin abincin da tashin goron zabi da dala take yi tsakaninta da naira. Sai dai masana na bayyana cewar matuƙar gwamnatin tarayya na so ta samar da sassauci ga al'ummar Najeriya, guda daga cikinsu wato Barista Umar Usman Ɗanbaito, in dai Najeriya na so ta samar da mafita, to lalle ko sai an buɗe boda da aka rufe na daina shigo da kayayyaki. Kazalika sai an daidaita farashin dala ta daina tashin goron zaɓen da take yi. Haka zalika batun janye tallafin man fetur da aka yi, shi ma lalle sai an kamo bakin zarensa. Wannan abubuwa matakai guda uku idan aka ɗauka ne Najeriya da al'umma cikinta za su samu sassauci. Sai dai koya kuke kallon batun Onanugan da ya bayyana cewar Najeriya matalauciyar ƙasa ce, ba kamar yadda ake mata kallo a fusakun duniya cewar ƙasa ce mai arziki ba? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fa'ad Kabir Mai Tata.